Jama'a, ga labarai guda 12 da ke tashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan safiya. Farawa da bismillah, labari na farko. An kammala sabunta kwantiragin Inigo Martinez har zuwa shekarar 2027 gaba ɗaya 100% an gama komai. Ana sa ran za a ayyana sanar da hakan a hukumance kafin wasan ƙarshe na mako mai zuwa, a cewar rahoton Sports. A labari na biyu, sabon ɗan wasa Jofre Torrents a Barcelona. Tuni shirye-shirye suka yi nisa domin Hansi Flick ya haɗa tawagar Barcelona da sabon mai tsaron raga mai ban al'ajabi, wato Jofre Torrents, a rangadin shirye-shiryen kakar wasa ta gaba a Asiya da Barcelona za ta yi. Kulob ɗin na ganin Jofre a matsayin mai hazaƙa mai kama da Lamine Yamal da Pau Cubarsi, amma a baya. Halayen Jofre Torrents sun haɗa da fasaha na kai hari da kuma haɗa jiki da jiki, ciki har da tsayinsa santimita 185 da kuma ƙafarsa ta hagu mai ƙarfin gaske. Barcelona na shirin ƙara ƙarfi da wannan ɗan wasa, kuma kulob ɗin zai yi duk wani mai yiwuwa domin ƙara masa ƙarfi kamar yadda suka yi wa Lamine Yamal da Cubarsi, a cewar Fernando Polo na Mundo Deportivo. A labari na uku, Hansi Flick ya sabunta kwantiragi. Tuni aka tabbatar da Hansi Flick da sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda mai horarwa zai kai daga nan zuwa 2027. Za a ci gaba da gashi daga inda aka tsaya. Burin shine a ɗauki gasar Champions League a mai zuwa. Labari na huɗu, canje-canjen 'yan wasa a Barcelona. Ansu Fati, Pau Victor, Pablo Torre da Inaki Pena su ne 'yan wasa da suke dab da barin Barcelona a wannan kakar ta bazara mai zuwa. Makomar Ronald Araujo har yanzu a buɗe take da duk wani yanayi da zai iya faruwa. Zai iya tsayawa, zai iya tafiya, sannan kuma dai yana tsaka-tsaki. A labari na biyar, kalaman shugaban Atletico Madrid Cerezo a kan Lenglet. Cerezo, wanda yake shugaba na Atletico Madrid, ya ce, "Lenglet har yanzu dan wasan Barcelona ne, amma na yi imanin za mu cimma yarjejeniya don ya zauna tare da mu. Kamar yadda Barcelona take so, daman burinta ta rabu da wannan ɗan wasa, wataƙila lokaci ya zo da za ta rabu da shi." A labari na shida, Barcelona da Joan Garcia. Barcelona na shirin sayan Joan Garcia, wanda yake mai tsaron ragar Espanyol. Amma fa idan ƙungiyar ta koma rukuni na biyu na La Liga, wato Segunda B. Ana sa ran idan har hakan ta faru, ɗan wasan Joan Garcia zai dawo farashinsa ya koma euro miliyan 15, kamar yadda Masa ta rawaito. A labari na bakwai, Ferran Torres ya tsaya kai da fata tare da yin tsayuwar gwaman jaki yayin da ya ce a'a a tafau shi fa yana nan a Barcelona. Ferran Torres ya mai da hankali sosai domin zama a Barcelona, baya tunanin tashi, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na takwas, ra'ayi ne akan Ter Stegen wanda Ashraf Ben Ayad na Mundo Deportivo ya bayyana, inda ya ce Ter Stegen yana sane da sukar da yake samu, amma kuma yana son ci gaba da zama a Barcelona domin wannan sukar ba ta ma kai kanshi ba kwata-kwata, inda Ashraf ya ce, "Ni a gani na ban damu da ya zauna ba, amma kawai idan ya yarda ya zauna ya kama ƙwallo a Barcelona, amma a matsayin canji kamar yadda Szczesny ya yi, ita kuma Barcelona sai ta sai mai tsaron raga mai kyau irin su Joan Garcia na Espanyol," in ji Ashraf Ben Ayad. A labari na tara, tunani ne akan makoma. Tuni ɗan wasa kuma mai tsaron ragar Barcelona wato Szczesny ya shiga tunani a halin yanzu akan makomarsa, inda mai tsaron ragar ya kasa yanke hukuncin akan zama a Barcelona ko kuma ya tashi. Yanzu dai komai ya koma ga tunani wace irin rawa iyalansa za su taka wajen yanke wannan hukunci, tunda ya ce iyalansa su ne ma'aunin zamansa ko kuma tashinsa. A labari na 10, wasan sada zumunta a Camp Nou. Barcelona za ta karɓi bakuncin wasan sada zumunci a filin wasa na New Spotify Camp Nou a shirye-shiryen da take na tantance fannoni daban-daban na filin wasan, a yayin da take ƙoƙarin komawa domin ci gaba da fafata wasa a tsohon gidan nata. Za a gudanar da wasan ba tare da manyan 'yan wasa ba kuma ba tare da ingantattun masu kallo ba, kamar da Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na 11, shugaba Laporta ya ziyarci ƙungiyar mata. Joan Laporta ya ziyarci ƙungiyar Barcelona ta mata wato Barca Femeni yayin da take ɗaukan horo don ƙarfafawa da kuma kuɗaitar da 'yan wasan gabanin wasan ƙarshe na zakaran nahiyar Turai wato Champions League da za su kara da Arsenal ranar Asabar mai zuwa. Laporta zai halarci wasan, inda rahoton ya ce zai kuma kasance a birnin Lisbon domin kallon wasan tare da Xavi Pique. A labari na 12, Barcelona na shirin sabunta kwantaragin Eric Garcia, inda rahotanni suka ce Barca na shirin tsawaita kwantaragin Eric Garcia daga nan har zuwa 2029. Hansi Flick da kansa ne ya nemi a bar shi a cikin tawagar, sai dai kawai sauran ƙananan batutuwa na kuɗi da za a cimma yarjejeniya a kai, a cewar rahoton Jordi Gil na Sports. 'Yan amana.
Wani labari ne ya ja hankalinku? A bayyana mana ra'ayi. Na gode, a huta lafiya.